إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا عباد الله، يقول الله عز من قائل في كتابه الكريم: وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون. ‘Yan uwa musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala a cikin littafinsa mai tsarki yana cewa: Idza azaqna an-nasa rahmatan farihu biha. Idan muka ɗanɗana wa mutane wata rahama sai su yi ta farin ciki. Wa in tusibhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim, idan kuma wani mummunan abu, wata musiba ta same su saboda abin da hannayensu suka aiwatar na laifuffuka, idza hum yaqnatun, sai ka gansu suna fitar da ƙauna, suna ɗeba tsammani. Ɗeba tsammani daga rahmar Allah, ɗeba tsammani daga taimakon Allah da agajin Allah, wani abu ne da kafirai su ne suka siffantu da shi, amma ba mumini ba. Duk yadda musiba ta yi musiba, tsanani ya yi tsanani, wahala ta yi wahala, baya kamata ga mumini ya fitar da tsammani daga samun sauƙi daga Allah subhanahu wata'ala. Baya halatta ga mumini ya daina fatan samun sassauci da sauƙi daga Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala yana ba mu labarin Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda ya daɗe yana addu'ar Allah ya ba shi ɗa, Allah ya ba shi ɗa, Allah ya ba shi magaji. Allah bai ansa wannan addu'ar ba sai bayan da ya girma, sai bayan da shekaru suka tafi, sannan Allah subhanahu wata'ala ya aiko masa da albishir. A lokacin da mala'iku suka biyo ta wajensa, bayan Allah ya aika su zuwa ga mutanen Annabi Lot don su halakar da su, suka biyo ta wajen Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah yana gaya mana labarin abin da ya faru, ce wa nabbihum an dhaifi Ibrahim idh dakhalu alaihi faqalu salama qala inna minkum wajilun qalu la tawjal inna nubashshiruka bighulamin alim qala abashshartumuni ala an massani al-kibar fabima tubashshirun qalu basharnaka bil haqqi fala takun min al-qanitin qala wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa ad-dallun. Allah ce ka ba su labarin bakin Annabi Ibrahim lokacin da suka shiga wajensa suka ce salam, suka yi masa sallama, ce assalamu alaikum. Annabi Ibrahim ya amsa musu sallamarsu, sannan ya ce da su inna minkum wajilun, muna ɗarɗar da ku saboda ba mu san ko suwaye ne ku ba. Qalu la tawjal, suka ce kada ka yi fargaba, kada ka ji tsoro, inna nubashshiruka bi ghulamin alim, muna maka albishir da samun ɗa mai ilimi. Qala abashartumuni ala an massani al-kibaru fabima tubashshirun. Suka ce, ya ce za ku riƙa min bishara ne, za ku zo min da bishara da albishir bayan girma ya zo mini, wani irin albishir wannan kuke yi mini? Qalu basharnaka bil haqq, suka ce muna maka albishir ne da gaskiya na gaske. Fala takun min alqanitin, kakka zamo cikin masu ɗeba ƙauna, kakka fitar da rai.
Kakka cire fata daga zuciyarka. Annabi Ibrahim alaihi salam ya nuna musu cewa wannan ba ɗabi'a ce tashi ba a matsayinsa na annabin Allah, ya cire tsammani duk daɗewa daga samun rahamar Ubangiji. Cewa man yaqnatu min rahmati rabbih illa adh-dhallun. Babu waɗanda suke fitar da tsammani daga samun rahamar Ubangiji sai batattu, sai wanda ba su san Allah ba, sai wanda suka jahilci wane ne Allah subhanahu wata'ala. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa ba sifa ce mai kyau ba mutum ya riƙa jin cewa ga wata musiba amma ba za a samu sauƙinta ba. Ba abu ne mai kyau ba ga mumini ya kawo wannan a ransa. Allah subhanahu wata'ala yana cewa la yasamu al-insanu min du'a'il khair wa in massahu ash-sharru faya'usun qanut. Dan adam baya gazawa, baya gajiya wajen addu'a ta alkhairi, amma duk sanda wani abu na sharri, wani abu mara daɗi ya same shi, faya'usun qanut, sai zama fitar da tsammani, sai ya fitar da rai, ya riƙa kawo wasu zace-zace miyagu yana jingina wa Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ba mu labarin Annabi Yusuf, Annabi Yaqub alaihi salam, wanda ya samu irin tarbiyyar da Allah subhanahu wata'ala ya wa kakansa Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Yaqub da Annabi Ishaq, yayin da Allah ya jarrabe shi da rashin da bacewar ƴaƴansa biyu waɗanda yake so, bayan ɗan uwansa Annabi Yusuf, ɗansa na farko Annabi Yusuf ya ɓace, aka dawo aka sake gaya masa cewa ga abin da ya faru ga ɗansa na biyu, ya yi sata an riƙe shi. Abin da Annabi Yaqub yake gaya wa ‘ya'yansa, ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusuf wa akhihi wa la tayasu min rauhillah innahu la yayasu min rauhillah illa alqaumul kafirun. Ce ya ‘ya'yana, ku je ku binciko Annabi Yusuf da ɗan uwansa, kada ku fitar da tsammani daga rahamar Allah. Wannan bayan sama da shekara 30 yake gaya wa cewa su tafi su bincika, za a samu Annabi Yusuf da ɗan uwansa, kada su fitar da tsammani, innahu la ya'asu min rauhillahi illa qaumul kafirun. Babu mai fitar da tsammani daga samun rahama ta Ubangiji sai kafirai. Don haka duk sanda aka ce ga wani abu mara daɗi na tsanani, to mumini ya sa wa ransa cewa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Duk bayan tsanani akwai sauƙi, sannan bayan wannan tsananin akwai wani sauƙin. Ba kuma ta yadda za a yi, kamar yadda Al-Hasan al-Basri yake cewa lan yaghlibal usru yusraini, babu yadda za a yi tsanani ɗaya ya rinjayi sauƙi biyu. Domin a nan inna ma'al usri, za mu ga al'usru shine tsanani na farkon da na biyun duk ya zo da alif da lam wanda yake nuna maka abu ɗaya ne, amma yusur yusur ɗin ya zo babu alif da lam wanda yake nuna maka daban-daban ne. Saboda sauƙi biyu ba zai taɓa rinjayar tsanani ɗaya ba, tsanani ɗaya ba zai taɓa rinjayar sauƙi biyu ba. Annabi yana cewa inna ma'al karɓi al-faraj wa'lam anna al-faraja ma'al karb. Allah ya gaya wa Abdullahi dan Abbas, ka sani duk bayan wani tsanani, duk bayan wata damuwa, to akwai kuma yayewar wannan damuwar tana tafi. Ya jama'a, dukkan abin da muke gani a matsayin mu na muminai, bai kamata mu fitar da tsammani cewa wannan abu zai zo ya tafi ba. Wannan matsatsi da wannan takurawa da wannan al'amari da muke gani zai zo ya zuce. Haka Allah subhanahu wataala yake jarraba bayansa. Mumini shi yake kyautatawa Allah zato, kafiri kullun cikin munanawa Allah zato yake. Dhannina billahi dhanna saw, haka Allah ya sifanta su, masu yi wa Allah mummunan zato. Ka duba yadda sanda wannan cuta ta bulla a wasu sassa na duniya kafin ta shigo mu nan Afirka, ka duba ka ga irin maganganun da aka riƙa yi, musamman WHO. Ka duba maganganun da suka riƙa yi. Wannan cuta in ta barke a Afirka za a samu mace-macen mutum miliyan 3, wanda a lokacin duk duniya ma ba a samu miliyan 1 ba, duk duniya, amma sun ce Afirka kaɗai za a samu miliyan 3.
Za ta yi ta'adi, za ta kashe jama'a. Suka yi ta munana wa Allah zato a kanmu. Allah subhanahu wata'ala ya nuna musu al'amarin a hannunsa yake, ba a hannunsu ba. Da cuta da waraka duk suna hannun Allah. Babu wani abu da yake faruwa ga mutum sai da izinin Allah. Bawa abin da aka umarce shi an ya akhudha bil asbab, ya riƙe sababi. Abu kaza zai haifar da kaza, to guje masa, amma yana da yaƙinin cewa shi ba shi zai wa kansa magani ba, Allah ne zai masa. Annabi yana cewa at-tabibu huwa Allah, likitan gaske shine Allah. Duk wani likita sanadi ne, sanadi ne, amma Allah shine mai ba da waraka. Wa idza maridtu fa huwa yashfin. Nabi Ibrahim ce in na yi rashin lafiya shi yake bani waraka. Don haka duk wani abu da zai zo da tsanani ka riƙe Allah, za ka ga sauƙi. Kada kuma ka ga cewa ko abu ya jima ko an ɗau lokaci ko abin nan, komai yana da lokacinsa a gurin Allah. Kulli ajalin kitab. Kakka manta Annabi Ayyub alaihi salam annabin Allah ne wanda yake da alaƙa kai tsaye da Ubangijinsa, zaɓaɓɓe cikin bayinsa. Amma Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya, ya yi addu'a, ya yi addu'a, ya yi addu'a. Allah bai ansa masa addu'a nan ba sai bayan shekara 17. Saboda haka kakka fitar da tsammani ko menene kake ciki, duk yadda al'amari ya rincaɓe, kada ka zaci cewa Ubangiji in ka nemi tallafinsa zai rabu da kai. Allah yana tare da kai, ka zama tare da shi, ka zama tare da Allah, ka zama mai ambatansa, mai tunawa da shi, mai roƙonsa, mai risinawa a gabansa, mai neman tallafinsa da agajinsa. Ka riƙe sababi, amma kada ka sa sababin a cikin zuciyarka. Har kullum abin da malamai suke ta ƙoƙarin faɗakar da musulmi, don wanda ba musulmi ba yayi nisa da Allah ba zai fahimci wannan ba. Wanda yake musulmi ya fahimci cewa dukkan wani abu da ake ɗauka dangane da wannan cuta da ma sauran cututtuka asbab ne, amma aikin yana hannun Allah. Sau nawa za ka ga wanda ya fi kowa taka tsantsan kuma sai ka ji cewa ya kamu, da yake Allah ya rubuta sai ya shiga cikin waɗanda suka kamu. Saboda haka ashe kaga Ubangiji subhanahu wataala shine mai ba da tsaro, shine mai kiyayewa, shine mai saukar da cuta, shine mai ɗauke ta. Saboda haka kada mu fitar da tsammani daga wajen Allah. Akwai wasu jaridu waɗanda sun riga sun zama kamar, wato 'yan jaridu sun zama kamar 'ya'yan aku. Abinda duk suka ji ana faɗa a ƙasashen yamma, ƙasashen da musulunci bai ratsa zukatansu ba, shi za su zo su ma suna faɗa. A yi ta cewa za a mutu, za a hallaka, za a yi kaza, za a yi kaza, in aka buɗe masallatai za a wannan cuta za ta fantsama. A yayin da lokacin da ake buɗe kasuwanni, an buɗe kasuwanni, motoci ana cika a cikin motoci, ana cika a cikin, amma ba a yi tunanin fantsamar cutar ba sai a masallaci. Saboda haka ake munana wa zato Allah zato a inda kuma ya fi ko'ina soyuwa a gurin Allah. Saboda haka ba wai cewa aka yi babu cuta ba, ba kuma cewa aka yi ka a ɗauki matakan kare kai daga cuta ba. Wannan duk wani abu ne mai kyau kuma musulunci ya shimfiɗa wannan. Amma a haɗa zukatan bayan Allah da Allah subhanahu wataala, a nuna musu ƙarfin ƙudurar Ubangiji ta fi gaban komai. Ana maganar virus wanda ido ma baya ganinsa a haka, ƙwayar ido ba ta ganinsa. Menene za ka kwatanta wannan abin da ƙwayar ido ba za ta gan shi ba, da wannan manya-manyan duwatsu wanda suke kewaye da mu? Allah ce wa yas'alunaka 'anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa fa yadharuha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta. Ce suna tambaye ka game da waɗannan duwar watsu, ce faqul, ka gaya musu, yansifuha rabbi nasfa, Allah zai nike su tilis su zama kamar toka. Fa yadharuha qa'an, ya bar filin ƙasa Ya bar ƙasa ta zama fili fetal, qa'an safsafa, fili fetal, babu wani abu akan ta da zaka hango mai tudu. La tara fiha iwajan wala amta, ba za ka ga tudu ko kwari ba akanta. To idan Allah subhanahu wata'ala yana maganar duwar watsu cewa zai riƙe su tilis, ina ga wani virus wanda ido ma baya ganin sa, a ce ya gagara Allah. Saboda haka mu'minai, mu sa Allah a zuciya, mu ɗauka Ubangiji subhanahu wata'ala shine mai komai. Mu ɗauki dukkan asbab, dukkan matakai da za mu ɗauka na kare kanmu, amma kada zuciyarmu ta rabu da Allah subhanahu wata'ala. Kada a nuna mana cewa wani ɗan adam ne yake yi mana aikin kare mu. Mu yadda cewa kariyar ɗan adam muke so ba ta Allah ba. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العلي العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yabo da godiya da kirari su tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, annabi Muhammad da alayansa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa a zuwa tashin alkiyama. Ya kai ɗan uwa musulmi, kada ka ruɗu da abin da Allah subhanahu wata'ala ya baka na ilimi, ko abin da ya baka na dukiya, ko abin da ya baka na mulki, ko lafiya da ƙarfin jiki da Allah ya baka. Kada ka ruɗu da wannan. Idan kana ji ne da ƙarfin mulki, to ka tuna Fir'auna, ka tuna Fir'aun yaya Allah yi da shi. In kana jin tarin mulki ne, kana jin tarin dukiya ne, ka tuna Qarun, ya Allah ya yi da shi. In kana jin kai ɗan wasu ne, ko kana takama da dangi, to ka tuna Abu Lahab. Abu Lahab ba Quraishi ne, ba Hashimi, Hashimi ne, amma yanzu yana ina? Allah ya saukar da ayar da take nuna cewa yana wuta. Ka riƙe Allah subhanahu wata'ala, ka gode masa. Dukkan wata ni'ima da ya yi maka, ka gode masa. Ko ba wani abu muka ɗauka na darasi daga wannan annobar ta corona ba, sai gane irin ni'imar da da muke ciki. Yanzu fa duk abin da ake faɗa shine a koma a samu rayuwa irin wanda ake yi kafin zuwan corona. Ita ake so a koma, kakka daɗa kakka rage. Ana so a koma a ci gaba da wancan rayuwa da aka sani a bara a irin wannan lokaci ana yin ta. Amma lokacin da muke cikin wannan rayuwar ta bara, waye yake tuna ni'imar da yake ciki? Mutum nawa ne? Mutum nawa ne yake tuna cewa ashe cikin ni'ima yake? Da takunkumi, kowa yana gudun ya matsa ɗan uwansa, an hana gaisawa, masallatai an rurrufe, an dawo inda aka dawo a yi sallah. Yanzu kamar wasu ƙasashe an saka sharuɗa, ba ƙur'ani, ba haɗa sahu, ba gaisawa, babu karatun tafiz da ake na cikin masallaci, babu karatu na ilimi, babu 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 duk wani abu wanda da rahama ce an manta da ita. To ko ba kowane irin darasi muka ɗauka daga wannan ba, sai cewa ɗan adam ka riƙa tuna ni'imar da kake ciki. Ba za ka san ni'imar da basiran da ba ka rasa ta, sannan za ka san ashe a baya kana cikin ni'ima. To wannan kaɗai ya ishe mu mu farka, mu koma ga Allah subhanahu wataala, mu san cewa Ubangiji subhanahu wataala ya baibaye mu da ni'imominsa ta ko'ina a kowane lokaci. Amma ɗan adam baya tuna wannan. Zama mai godiya ga Allah subhanahu wataala. In kai godiya Allah ƙara maka zai, in shakartum la azidannakum. Lalle kuka yi godiya zan ƙara muku. Mu cika zukatanmu da ambatan Allah. Fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Mu ambaci Allah. Wanda duk ya kasance tare da Allah to zai zama yana tare da nasara. Annabi Musa alaihi salam ya fito da mutanensa daga Masar. Fir'auna da rundunarsa da sojojinsa da makamansa suka biyo bayansu. Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana falamma tara al-jam'a qala ashabu Musa inna lamudrakun. Da suka hango juna Ƙungiyoyin biyu, ƙungiyar jama'ar Annabi Musa da na suka hango juna. Qala ashabu Musa inna lamudrakun, tabbas za a cin mana. Annabi Musa ya ce kalla, ina wannan magana ba haka ba ne, inna ma'i rabbi sayahdi, ina tare da ubangiji na zai nuna min hanya. Wanda duk yake tare da Allah subhanahu wataala ba zai tabe ba. Annabi Musa alayhi salam ya taso cikin wannan imani da wannan yaƙini, wanda aka jefa shi a cikin, aka sa shi a cikin akwatu, aka rufe akwati, aka jefa a cikin ruwa. Tsakar dare mahaifiyarsa ta sa shi akwati, ta je ta jefar da shi, ga duhun dare, ga duhun akwati, ga duhun dare, ga duhun ruwa. Sannan kuma faltaqatahu alu fir'aun, mutanen annabi fir'auna su ne manyan makiyansa, kuma su suka tsince shi. Sai gashi tsundum a gidan, a tsakiyar gidan fir'auna da jama'arsa da iyalansa. Allah ya kare shi a cikin ruwa, haka nan kuma ya tsire shi tun yana ƙarami a gidan fir'auna, kamar yadda yake masa alam nurabbika fina walidan, ba nan muka rene ka tun kana yaro ba. To duk Allah ya kare shi, ya zo ya yi kashe rai ba bisa kuskure, nan ma Allah ya tsare shi. Ya je Madiyan, garin Madiyan, baƙo bai san kowa ba, bai san ko ina zai je ba, nan ma Allah ya saukan masa ni'imarsa. Rabbi inni bima anzalta ilayya min khairin faqir, ma anzalta ilayya min khairin faqir. Anan Allah subhanahu wataala ya hada shi da wani bawan Allah na gari, har ya zama ya zauna tare da ya auren masa da yarsa. Duk ya ga yannan rintsi da ya shiga ciki, amma kuma ƙarshe ga irin fitar da shi da Allah ya yi. Saboda haka dole ne ya daka wa mutanensa tsawa, inna ma'i rabbi sayahdi, akwai ubangiji na tare da ni zai kuma kiyaye ni. Hakanan duk rayuwar annabawan Allah da manyan salihai bayan Allah, za mu ga haka Allah subhanahu wataala ya sa su cikin wani rintsi, kuma Allah ya fitar da su. Kasance tare da Allah a kowane lokaci, cika zuciyarka da ambatan Allah da san Allah da dogaro ga Allah subhanahu wataala. Kada ka riƙe ka ƙanƙame asbab, ka mai da su kamar gumaka, su za su yi maka, ba Allah. Ka riƙe asbab a matsayin wani umarni na shari'a, amma zuciyarka ta ta'allaka da Ubangiji, shine mai yi, shine mai sawa, shine mai hanawa. Idan muka yi haka, Allah subhanahu wataala zai ji tausayin mu, duk wani abin da yake damu mu zai yaye mana. Duk wata damuwa da take muke fama da ita, Ubangiji sai ya kawo mana sauƙinta. Falaula iz ja'ahum ba'suna tadarra'u. Ashe Allah yana son yayin da wani abu ya zo na tsanani mu rusuna gaban sa subhanahu wata'ala, mu kaskantar da kanmu, sai Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana sauƙi. Allah subhanahu wata'ala, kai muke roƙo da sunayenka mafiya kyau da sifofinka mafiya ɗaukaka, ka yaye mana dukkan wata damuwa, dukkan wani kunci Allah ka yaye mana, dukkan wata wahala Allah ka yaye mana. Allah ka kawo mana arziki mai amfani, Ubangiji ka mana damana mai albarka. Allah ka kawar da mu daga dukkan wani abin ki. Allah kai ka iya, mu ba mu iya ba. Allah kai za ka iya mana abin da ya fi ƙarfinmu. Allah gare ka muke komawa, gare ka muke komawa da tuba, gare ka muke komawa da ƙasƙantar da kai da risinawa gare ka ya Ubangiji. Abinda duk ya fi ƙarfinmu Allah ka yi mana maganinsa, Allah ka yi mana maganinsa. Tashe-tashen hankula da muke fama da su a wannan ƙasa tamu, Allah ka kawo mana ƙarshen su. Ubangiji ka kawo mana ƙarshen su. Allah ka yaye mana. Allah ka dube mu da rahamarka ba dan halinmu ba. Allah ka dube mu da rahamarka ba dan halinmu ba. Allah kada ka kama mu da abin da wasu wawaye daga cikin mu suke yi. Muna ganin dai irin wannan bala'i da ake ciki, amma wasu suna nan suna yaɗa fitsara, suna yaɗa fitsara. Kaga matar aure wai tana rawa ga mijinta, ta yi bidiyo ta saka ana yaɗawa. Abu shakka wannan yana nuna cewa abin da Allah yake faɗa na ƙeƙashewar zukata shi yake samu. Walaula idh ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Shi ya a ce da masifan mu ta zo musu sun kaskantar da kai, sun riƙe Allah, sun koma ga Allah, da Allah ya yi musu, sai dai zukatansu sun ƙeƙashe, inji Allah.
Kuma shedan ya riƙa ƙawata musu abin da suke aikatawa. Musulmi fa ake magana, ba wanda bai san musulunci ba, musulmi. Saboda haka wannan abu da muke gani wasu daga cikin wawayenmu suna yi, Allah kada ka riƙe mu da shi. La ta'khudhna ya Allah bima fa'ala as-sufaha'u minna. Allah kakka riƙe mu da abin da wawayenmu suke yi. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.